Kishin ƙasa na da amfani. Ban al'amari da ya kawo mana harkar naƙasu ga mutanen Najeriya, duk da abokanmu da kusan mun samu 'yanci kusan tare, su India, su Brazil da wasunsu, Malaysia, akwai ƙarancin kishin ƙasa, ko a ce ma babu kishin ƙasan sai a wurin 'yan kaɗan. Shi kuma kishin ƙasa ɓangare ne na addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin sifofinsa mai kishin ƙasa. Zahabi a cikin littafinsa Siyar A'lamin Nubala yana ya sifa ya ambaci wasu abubuwa guda takwas, ya ce mahabubatun Nabi sallallahu, cikin abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Ya ce wa kana yuhibbu Aisha. Annabi ya zan yana son matarsa Aisha. Soyayyar na Annabi ga Nana Aisha a fili yake. Wa yuhibbu abaha, kuma yana son babanta, shine babban abokinsa Abubakar. Wannan ma a fili yake ga duk wanda yake bibiyar nassoshi na hadisai da kuma littafin sira zai fahimci wannan. Wa yuhibbu Usama, kuma yana son Usama ibn Zaid. Wurare da yawa mutane suna fahimtar Annabi na damuwa da Usama, yana son Usama saboda ɗan bawansa ne da ya ‘yanta ya masa aure aka haifi Usama, saboda haka yake son Usama sosai. To a cikin waɗannan mahabubat ya ambata har wa abin nan wa yuhibbu Uhud. Hadisi ya inganta, Annabi na sai cewa Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Sa'annan wa yuhibbul halwa wal asal, cikin abubuwa na ɗabi'a na abinci yana son halwa, kayan zaƙi da mutane suke haɗawa da kansu, halawa da sauransu. Kun san Larabawa ko fararen nan yawanci in ka je ƙasarsu so maganan irin su halawa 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 ɗin nan, kayan zaƙi zaƙin nan, mutane ne masu son abin. To Annabi sai yana son halawa da mutane suke haɗawa da kawunan su. Wa hibbul asal, kuma wannan natural zaƙi na zuma nan ma yana son abin nan. Sannan wa yuhibbu waɗana, Annabi yana son ƙasarsa. Wannan shi yasa hadisai da dama suka zo kan Makka, kuma irin yadda yake son Madina bayan ya dawo Madina. To saboda haka Allah ya azurta ku da zuriya. Bayan duk abubuwan da na ambata kuma zamanto masu kishin ƙasa. Kishin ƙasa yana da kyau. Son ƙasa. Kana iya ka sarayar da haƙƙinka domin ƙasarka ta bunƙasa. Mai nuna kishin ƙasa shi kansa ba zai taɓe ba, sannan kuma zai gina sauran al'umma. Wanda kuma shi bai damu da ƙasar ba, kawai kansa ya sani, sai ya ɗauki kuɗin ƙasar ya kai su Turai, shi bai amfana da kuɗin ba. Sa'annan ƙasarsa bata amfana ba. Abinda mu yake damun mu kenan nan, za a ce wani mutum ɗaya ya mallaki kuɗin da shi ma bai san iyakacinsa ba. Amma ka je ƙauyen su haka ba isasshen lantarki, ba hanya,